Maganar yaƙi tsakanin Najeriya da Nijar ba mu yadda ba ko ba mu goyi baya ba. Ya kamata shugabanni ku gaya ma Bola Ahmed Tinubu an ba shi kujera ne ta ciyaman na ECOWAS don a yi amfani da shi a yaƙi Nijar in aka haɗa gaba tsakanin Nijar da Najeriya. Idan aka haɗa gaba tsakanin Najeriya da Nijar, kaga shi kenan an raba mu da 'yan uwanmu na jini, 'yan uwanmu na al'ada, 'yan uwanmu na yare, 'yan arewa, sai a samu damar da aka zo aka yaƙe mu. An zo mana da Boko Haram ba a gaba da mu ba, an kashe mana mutane, an kashe mana 'ya'ya, an kashe mana mata, an tarwatsa daular Shehun Borno da manufa a rusa ƙasar Maiduguri. An je an yi training 'yan ta'adda, an koyar da su ta'addanci, barayin shanu da kidnappers, ga sunan suna sace mana mutane. Ba a yi maganin su ba. Wai abin kunya, abin baƙin ciki, a ce wai ana da sojoji. Uzu billahi sami'ul alim min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. A yan uwana yan Afirka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu. Musamman waɗannan al'umma waɗanda ke ƙarƙashin wannan ƙungiya ta ECOWAS. To kamar da kuka sani dai, wannan matsala ta suzgo wadda ta shahi Najeriya, ta shahi Nijar, ake ƙoƙari a haɗa fitina tsakanin Najeriya da Nijar. An ce sai bango ya tsage ƙadangare ke samun wurin shiga. Waɗannan Yahudawa da maƙiya musulunci da maƙiya al'umma Afirka su ne Turawan mulkin mallaka, Turawan Ingila da Faransa. Idan kuka diba baya shekara kusan 70 da ta wuce, Turawan mulkin mallaka sun yaƙe mu, sun yaƙi uwayenmu, sun mai da mu tamkar bayi, ana kama mu ana saidawa tamkar awaki. Kamar wannan lokaci da muke ciki, waɗanda ake kama 'yan uwanmu waɗanda Yahudawa suka ba training, suka koyar da su ta'addanci, suna zuwa suna ɗauke mana mutane, ana kai a cikin daji, ana ɗaurewa, ana cinikin mutum tamka ana cinikin dabba. To wancan lokacin bauta haka aka yi. Turawan mulkin mallaka su kashe na kashewa, su ɗaure na ɗaurewa, idan baka yi musu biyayya ba su zo da kai. A nan jihar Naija, wani gari Zungeru, akwai inda Lugard ya zauna, gwamnan arewa na farko, wanda yake a zo da kai wannan wuri a yanke. Akwai rijiya tana nan a gada mai tulu kan wani tsauni, duk wani basara yake wanda bai bi mulkin tura ba na ake kawo shi a kashe. Ko mun kakwadi ba, arewacin Najeriya manyan ƙabilu guda uku ne. Waɗannan manyan ƙabilu su ne Hausawa, su ne Fulani, su ne Kanurai, su ne Bare-bari.
Which do you
Dukkan waɗannan mutane da kake gani, in baka san asali baka san tarihi ba, daulolin nan guda biyu, daular Shehu Usmanu Dan Fodiyo da daular Shehu Borno, to duka Nijar ta haihe su. Daular Shehu Usmanu Dan Fodiyo tun daga garin Sokoto abin da ya kai har Agadas, riƙon Shehu Usmanu Dan Fodiyo ne. Tun daga Maiduguri abin da ya kai har cikin ƙasar Chadi har Injamena, riƙon daula ce ta Borno. Kuma waɗannan bare-bari da Hausawa da Fulani su suka haihi duk wasu ƙabilu da ke Najeriya. Idan ka diba, akwai ƙabilu suna nan wanda in baka san tarihi ba, ka je ka binciki masana tarihi. Idan ka shigo a jihar Niger, akwai ƙabilu da yawa suna nan, asalinsu mutanen arewa ne kuma Hausawa ne. Akwai ƙabilu suna nan asalinsu bare-bari ne, mutanen Borno ne, mutanen daular Shehun Borno. Da farko, ƙabila ta farko, ƙabilar Gwari, musamman Gwarin Kuta, wanda ya sare garin Kuta, asalinsa Babarbare ne, mutumin Kukawa ne. Mu da muka sani, na san tsohon sarki Bahago, mahaifin Umar Faruk Bahago, wanda ke sarautar Mina a yanzu, da za ku diba kumatunsa yana da tsaga ta bare-bari, asalinsa mutumin Kukawa ne.
Akwai nan cikin Nufawa, akwai Nufawan Kutugi. Asali wanda ya sara Kutugi Babarbare ne, mutumin Maiduguri ne. Idan aka ƙara gaba a jihar Niger, a cikin Kwantagora akwai Kambari. Waɗannan Kambarin asalinsu mutanen Auna, mutanen Salka, mutanen Garafuni, mutanen Ingaske, asalinsu gaba ɗaya asalinsu Kambari bare-bari ne, Kanurai ne. Akwai wasu Nufana a jihar Niger Kutugi, wanda ya sara Kutugi Babarbare ne. Akwai wasu Nufana na a Agaye da Lafai, asalinsu bare-bari ne. Kuma musamman Nuha Lafai mutanen 'yan tumaki ne, wasu daga cikinsu Katsinawa ne, mutanen 'yan tumaki ne. Idan ka duba ƙasar Kagara, asali Kamuku, wasu yare na nan da ake ce ma Kamuku, asalin Kamuku 'yan birnin Katsina ne. In ka sake komawa Lafiyan Bare-bari, waɗannan mutanen Lafiya Bare-bari ne, 'yan Maiduguri ne, asalinsu Kanurai ne. Yaƙe-yaƙe na watsa su. Idan ka je jihar Kebbi, akwai ƙabilu na waɗanda ake ce ma Dakarkari. Ka kalli Badakare in kana da hankali, ka kalli mutumin Zuru, kallo mai kyau, kana ganin Badakare kai mai kallo sufa mai kyau, za a gane asalin Badakare Babarbare ne, za a gan shi da fashin goshi tun daga sama har ƙasa. Dakarkari mutanen Zuru bare-bari ne. To bare-barin nan da sauran ƙabilu na Fulani, in ka duba jihar Kebbi, akwai Guruma da Fulani ne, akwai Fulanin Kawaji Fulani ne, akwai Zabarmawa suna nan a Dole Kaina, akwai Zabarmawa suna nan a Kamba, akwai Zabarmawa suna nan a Tsamiya, a Elo, a Lolo. In akwai Zabarmawa a nan Kasabu, akwai su a Zamare, akwai Zabarmawa a cikin wannan ruwa har zuwa Tungan Mai Goda. Akwai Kadib, asalinsu Zabarmawa ne. Kuma duk da ina suka fito? Daga jamhuriyar Nijar, Nijar ita ta yaye su. Bare-bari asalinsu Kanurai, Larabawa ne, inda suka taso wurin yaƙe-yaƙe na kawo su daga Yaman suka shigo Sudan, daga Sudan suka shigo Afirka, suka shigo Najeriya. Asalinsu Nijar ta ba su masauki, Nijar ta riƙe su har suka kai yanzu. Yanzu haka bare-bari suna da jiha guda ɗungum a Maini. Difa tasu ce, ta bare-bari ce. Kuma waɗannan ƙabilun na Nijar su suka haihi duk wani wanda kake gani yake takama, hatta da Gwari, asali Gwari, waɗannan Gwarin na Kaduna da ƙabilan Kaduna waɗannan suke faɗa da musulunci, Katafawa da sauransu, dukkansu 'yan Nijar ne. Ka dibi Jaba, in ka kalli Jaba da kyau ba Kano ne, Ninzon ba Kano ne, Kaninkon ba Kano ne, Katafawa Kanawa ne, Maguzawa ne, Hausawa ne. Bare Gwandara waɗanda ke zaurance, yare na zaurance, juye-juye, abinda ahwari su mai da shi baki su juya. Da kaji Gwandara, yaren Gwandara Hausa ce, tsantsagaran tsabagen Hausa. Suka juya ta suka mai da ita wani wuri. Ƙabilun jamhuriyar Nijar su ne Buzaye, Larabawa, Hausawa, Zabarmawa, duk su suka haihi Najeriya. In dai ka ji ɗan Najeriya, to ka binciki tarihin kakanninka guda huɗu, daga ina suka fito, kai ɗan Nijar ne. Duk wani Nijar ɗin da ake magana, ana maganar Nijar ne shekara 65, shekara 66. Shekara 200 da ta wuce duk ana cikin daular Shehu Usman Ɗan Fodiyo ne. Matsayinka da girmanka baka kai darajar mutanen Borno ba. Duk matsayinka ko ɗan wa yake baka kai darajar Shehun Borno ba. Na farko Shehun Borno ya hika, Shehun Borno ya hi ubanka, Shehun Borno ya hi uwarka, saboda Shehun Borno shehu ne na musulunci, malami ne wanda ya san Allah, ya san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, annabi Muhammadu. Kuma Shehun Borno, tarihin shi, waɗannan shehunan na Borno ba a taɓa shehu jahili ba. Duk kaji shehu malami ne, masani shari'a, wanda Allah ya ba Ƙur'ani da nassi. Yau duk iya bala'inka da sharrinka ba za ka iya kawo man ƙabila guda na Babarbare Kanuri. Ban ce maka mutanen Goza ba, ban ce maka sauran ƙabilu ba. Kanuri a kawo man guda Kirista, wanda a Kirista, idan ka kawo man zan baka naira miliyan 100. Ba za ka yi kawo man Kanuri Kirista ba.
Waɗannan ƙabilun na jamhuriyar Nijar waɗanda ake rena, buzaye, da an ga mutum da rawani ba Fulatani a ce buzu, inyamuri ya rawani a ce buzu, ba Fulatani ya rawani a ce buzu. Ina cigiyar buzu Kirista ko ƙarami ne a kawo zan ba da miliyan 100. Amma ba ce yana da sauƙi wanda za ka iya juya kan shi kamar da shi Kirista. A Sokoto akwai Hillani na nan Kiristoci, a Katsina akwai Hillani na nan Kiristoci, a jan jihar Niger a jere akwai Hillani na nan Kiristoci, amma ba za ka iya juya buzu ko Kanuri kamar da shi Kirista ba. Ina cigiyar buzu Kirista ko ɗan ƙarami ne a kaman zan ba da miliyan 100. Kuna ganin buzaye kuna ɗaukar su wawaye, to buzaye suna da wayewa tun duniyar farko, Zabarma suna da wayewa tun duniyar farko, Tubawa suna da wayewa tun duniyar farko. Jamhuriyar Nijar suna da alfabet da ake rubutu da shi shekara 4000 tun kamin wayewar Turawan mulkin mallaka, tun kamin yaɗuwar addini na Musulunci, tun zamanin su Annabi Nuhu, Annabi Ibrahimu, Annabi Ismail da sauran annabawa. Kuma duk wani musulunci da addinin Musulunci ta jamhuriyar Nijar ya biyo. Saboda waɗannan buzaye da Larabawa badawe ne, mutanen daji. Hausawa waɗanda yake 'yan arewa, Arawa da ake ji su ne arewa da ake nufi, wasu ƙabilu ne Arawa, daga cikinsu aka samu waɗannan sarakuna na da waɗanda ake kira da sarakuna Fir'auna, Fir'auna, Fir'auna. Fir'auna kamar ɗan Najeriya ne a ce ma emiya. Idan aka ce ma emiya, ana nufin ba ana nufin dole emiya ya zama musulmi ba. Akwai emiyoyi Kiristoci. To saboda haka maganar yaƙi tsakanin Najeriya da Nijar ba mu yadda ba ko ba mu goyi baya ba. Ya kamata shugabanni ku gaya ma Bola Ahmad Tinubu an ba shi kujera ne ta ciyaman na ECOWAS don a yi amfani da shi a yaƙi Nijar ya aka haɗa gaba tsakanin Nijar da Najeriya. Idan aka haɗa gaba tsakanin Najeriya da Nijar, kaga shi kenan an raba mu da 'yan uwanmu na jini, 'yan uwanmu na al'ada, 'yan uwanmu na yare, 'yan arewa, sai a samu damar da aka zo aka yaƙe mu. An zo mana da Boko Haram ba a gaba da mu ba, an kashe mana mutane, an kashe mana 'ya'ya, an kashe mana mata, an tarwatsa daular Shehun Borno da manufa a rusa ƙasar Maiduguri. An je an yi training 'yan ta'adda, an koyar da su ta'addanci, barayin shanu da kidnappers, ga sunan suna sace mana mutane. Ba a yi maganin su ba. Wai abin kunya, abin baƙin ciki, a ce wai ana da sojoji waɗanda ke da zuciyar da za su je su ƙwato mulki da Allah ya ansa ga wani shugaba, su dawo da shi tun da Allah ya to yau da mutuwa ba zan yayi sai a anshi mulki a kai mai a lahira. Ai ba mulkin da ke ɗorewa, da mulki yana ɗorewa, da mulki annabin Allah, da mulki yana ɗorewa, da mulki na Fir'auna ya ɗore. Fir'auna sun yi mulki a jamhuriyar Nijar. Fir'auna, Fir'auna, Fir'aunan da ake muku magana dukkan su 'yan Nijar ne. Fir'auna na Annabi Musa da sauran fir'aunoni a nan da magaran a jamhuriyar Nijar a Turmuni akwai wani wuri inda ake ce ma ɗan baki, wannan dutsen nan fir'aunonin farko suka tashi suka koma Misir suka. Idan ka duba Nijar ita ta Sudan. Waɗannan buzaye suna haihe Algeria da Larabawa, duk buzaye ne. Yaren da ake wurin yadda muke yaren Hausa a nan Najeriya da Nijar, duk yaren da kake ji a can Algeria buzanci ne, da azbinanci da buzanci suke magana. Saboda haka muna kira ga shugaban ƙasar Najeriya ya ba da gudunmuwa da waɗanda zaratan sojoji. Shi shugaban sojan nan da aka bamu, ai ɗan Kaduna ne ɗan. Kuma akwai matsalar tsaro a jihar Kaduna, akwai matsalar tsaro a jihar Zamfara, akwai matsalar tsaro a jihar Niger. Shi kan shi shugaban sojojin na yi imani da Allah baya rasa mutanen da aka kashe cikin al'ummarsa. Don haka musulmi dan uwan musulmi ne, kuma Kiristan dan uwan Kirista ne. Addinin Musulunci da addinin Kirista ba wanda ya ta'adda. Kuma mun imani da Allah, wannan shugaban sojoji Kirista ne, kuma ya san Allah, ya san addini. Abin da ke na farko a cikin addinin nan guda biyu, ba za ka taɓa zama mumini ba, ba za ka taɓa zama cikakken musulmi ba, sai ka so ma kanka abin da kake so ma ɗan uwanka, sai ka so ma ɗan uwanka abin da kake so ma kanka. Haka addinin Christianity inda yake cewa, "Love your neighbor as you love yourself, that is the first commandment." Ka so ma kanka abin da kake so ma ɗan uwanka shine a doka ta farko. Gar ka yi kisa, gar ka anshe matan wani.
Shine First Commandment, inda a cikin wannan littafi Jesus Christ yake cewa, "I didn't come to break the law of Moses, but I come to fulfill it." Ba ya zo ne don ya kawar da dokokin da Musa ya zo da shi ba, ya zo ne ya ci gaba da su. Saboda ka muna kira ga shugaban sojoji da shugaban ƙasa, dukiyar da za a kashe Nijar domin kwato Bazoum mulki, a taimaka mana da wannan dukiya, a zo a kame mana waɗannan 'yan ta'adda, a kame mana waɗannan 'yan ta'adda waɗanda suka addabi Najeriya tun daga jihar Kaduna da jihar Niger da jihar Kebbi da jihar Sokoto, yanzu a Sabon Birni. Kuma wallahi tallahi inda Nijar ta yi zara, wallahi ba a taɓa yin fashi aka yi minti 10 ba su kama ɓarayin ba. An yi fashi a Birnin Konni, amma wallahi ba a yi awa 24 ba sai da aka kama ɓarayin nan gaba ɗaya da su da bindigoginsu. Yanzu ina da mata da 'ya'yana 10 suna cikin Nijar, kuma mata asalinta 'yan Nijar ce, tana cikin garin Konni da 'ya'ya 10. Saboda haka ina kira da babban murya, muna roƙon shugaban ƙasar Najeriya, tunda muna da zaratan sojoji, kuma shugaban sojan nan mai kishin arewa, ɗan arewa, domin abin da ya shahi Nijar ya shahi Kaduna, abin da ya shahi Nijar ya shahi Kano, abin da ya shahi Nijar ya shahi Sokoto, abin da ya shahi Nijar ya shahi Jigawa, abin da ya shahi Nijar ya shahi Yobe, abin da ya shahi Nijar ya shahi Borno State, ya shahi Maiduguri. Muna ga addu'a ga Allah shi kawo mana zama lahiya don alhorma annabi Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Sai na sake dawowa.